Shugaba na wasiyai, jagora ga dukkanin mutane. Zaɓin Allah, zaɓin manzo ne, in ka bi shi haƙiƙa ka tsira ne. Gani da hanzari ina so na yabe shi, gani da sauri ina so fa na gan shi, mai kyan hali kamala babu kamar shi, lalle masoyansa sun dace. Ya Allah, ka bani dama na yabe shi, wanda ya zo min a mafarki na na gan shi, wanda ya nuna mini hanya da kanshi, wanda idan na bi shi ai sai kamshi. A cikinsa za na samu ceton shi, a cikinsa za na gane masoyan shi, a cikinsa za na gane maƙiyan shi, a cikinsa za na gane da zan bi shi. Ya Ali, ya Amiral Mu'minin, kai ne wasiyin manzon mu annabi. Wanda ya bi ka ai kamar ya tsayu ne, a lokacina kamar ya tsayu ne. Kai ne khalifa a bayana ne, za a zalunce ka a bayana ne, za a azabtar da kai a bayana ne. Maƙaryaci ne wanda ya ce na suna, kuma baya son ka ya maulana. Daga haske ɗaya aka yi muni da kai. Wanda ya bi ka ai kamar ya tsayu ne, a lokacina kamar ya tsayu ne. Kai ne khalifa a bayana ne, za a zalunce ka a bayana ne, za a azabtar da kai a bayana ne. Maƙaryaci ne wanda yake suna, kuma baya son kaya maulana. Daga haske ɗaya kai muni da kai. Wanda ba sai ya nemi izini ba, kai baka san gidana kamar naka ne ba, ka shigo ba sai an ma izini ba. Ali, kana son abin da Allah yake so, kana aikata halayyar da yake so. Kai ne ɗan uwana wanda nake so, miji ga Fatima zaɓaɓɓen da nake so. Kai ne abokin sirri da nake so. Ya Ali, ya Amiral Mu'minin, kai ne wasiyin manzon mu annabi. Masoya Ali, to albishirinku, ku ji abin da manzo ya faɗa a kanku. Don Allah ku bani dukkan hankulanku, ku buɗe dukkanin kunnuwanku, sai ku ji duk abin da aka faɗa a kanku. Za ku ji wani shauƙi dukkaninku, ganan albishir da aka yi a kanku. Manzo ne ya faɗa a kanku. Za Siddiƙai da shahidai gare ku, za a amintar da ku daga tsoronku. Ya Ali, ya Amiral Muminin, kai ne wasiyin manzon mu annabi. Na azaba da firgitarwa a gare ku, za a karɓi dukkanin ayyukanku, za a yafe muku dukkan zunubinku, za a sanya hikima a zukatanku, za a sanya gaskiya a harsunanku, za a buɗe ƙofar rahama gare ku, a sanya kambu na karama a gare ku, za a sanya rigar izza a gare ku. Za ku wuce hanyar siraɗi dukkanku, kamar walƙiya babu mai tare ku, ba za a duba ayyuka ba a gare ku, za a shigar da ku cikin aljannar ku. Annabawa za su zo su ziyarce ku, kuna da garantin shiga aljannan ku. Wannan kaɗan ne daga cikin ni'imar ku. Ba ku kaɗai ba, ni ma fa har ni. Wanda Allah ma fa yake son shi, manzon Allah ma fa yana son shi. Manzo ya ce lokacin mi'rajin shi, da ya je sama ya ce ai ya gan shi, ya ga mala'ika mai siffar shi, ya ga zobe mai ɗauke da sunan shi. Manzo ya ce idan ya sunkuyo da kanshi, zai ga Ali a ƙasa yana kallon shi. Ya Ali, ya Amiral Muminin, kai ne wasiyin manzon mu annabi. Manzon Allah ne yayan shi, Fatima Zahra ita ce matar shi, Imam Hassan Hussein su ne 'ya'yan shi, ga Zainab Al-Kubra ma 'yar shi. Wayyo, mu sai turka shi, wani aiki ai sai mai shi, waye ya tattara waɗannan ai sai shi. Gwarzo jarumi karamomi sai shi. Harunan manzon Allah ne Aliyu, wanda yake biyan bashin nabiyu. Gaskiya ma ai tana tare da Aliyu, mafi soyuwa a gun manzo sai Aliyu, wanda aka haifa ɗakin Allah, wanda zuciyarsa ba komai sai Allah, bai taɓa bauta ba ga wani Allah. Ƙofar ilimin manzon Allah ne.
Shi yasa suke ƙin shi, ba sa so al'umma su fahimce shi. Na gode Allah da ni na fahimce shi, na yi riko da shi, na bi hanyar shi. Sayyid Zakzaki da Zinatu matar shi. Ya Allah, ka cika masa burin shi. Ya Ali, ya Amiral Mu'minin, kai ne wasiyin manzon mu annabi. Tammat a nan gurin ni za na tsaya, mai yin yabo Fatima ce Mardiya. Ya Rabbi Allah, ka sani na tsaya akan tafarkin Zahara mai gaskiya. Fatima ce na fi so a cikin raina, da mijinta wanda ambatansa ibada. Ka ce